Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa
Kuma ƙarya ne, ba wani kuɗi da ya sata. A garin tuhumar shi kai ta dukan shi, suna zuba mai ruwa sai da ya mutu. Su 'yan civil defense manyan mu kuma da DO din civil defense din mace.
To kuma sai suka ɗau doka da hannun shi, suna dukan shi, su zuba mai ruwa, har mota yake shiga ya gudu ya ɓoye motar su ta ma'aikata, saboda suna fito da shi da daddare suna duka don ya tsira, sai su riƙa zuba mai tear gas ta sama.
Yadda aka nemi baiwa hammata iska a ofishin civil defense na unguwar Fagge a nan Kano da yammacin nan kenan, bayan da 'yan uwan wani matashi Khalifa ke zargin 'yan civil defense ɗin sun ba shi gwale-gwale bisa zargin sace miliyan 1 albarkar ofis, zargin da a ƙarshe suka yi masa duka da itatuwa har ya ce gagarin kuna. Su kuwa wasu matasan tsuntsaye da suka nemi shiga gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa da tabar wiwi, ƙarshe dai sun shiga hannu, duk da yake dai daga bisani abin mamaki sun ce a yafe su, domin kowai ai matan na tuba ba ta rasa mijin aure. A daidai lokacin da kotun ɗaukaka ƙara ke jaddada hukuncin kisa kan mutumin na Hashimu da aka haɗa baki da shi wajen kashe Hanifa, wanda kotun ke cewa shi ma dai Hashimu ya cancanci a kashe shi. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Yau ma dai mai sauraro sai dai haƙuri, domin kuwa kamar jiya shirin zai faro ne da batun mutuwa, inda kai tsaye mu leƙa unguwar Fagge dandali, yadda rikici akan zargin hallaka wani matashi mai suna Khalifa ya haifar da saɓani da kuma ruɗanin da ta kai ga shingin iris a bankawa ofishin civil defense wuta na unguwar. Da yake dai filin baya kwansa sai da zakara, hakan ya sa muka je kafa da kafa domin shaida abin da ake cewar ya faru, mu gani da idanuwanmu, alabashi ma samu hakikanin abin da za mu dawo mu shaida muku. Da ta kai ga waɗannan fusatattun matasa sun nemi ƙone ofishin jami'an na civil defense, amma dai zuwan mu ke da wuya, barkonan tsohuwa ne ya fara yi mana maraba sakamakon yunkurin waɗancan matasa na babbake ofishin.
Ka ɗauka ba ni ɗauka.
To sai dai duk da haka mun kutsa har cikin ofishin na civil defense, inda mahaifiyar shi marigayi Khalifa ta nuna mana yadda take zargin an hallaka mata ɗa da ta ce abin takaici gashi dai sama da shekaru 5 yana yi musu barance a wajen, amma zarginsa da satar albarkar ofis ta kai ga jami'an na civil defense a cewarta sun yi wa ɗan nata rangwangon da sanduna, dukan da a ƙarshe sun kashe mata ɗa. Usman Abdullahi ɗan uwa ne ga mamacin, ya yi mana ƙarin haske na abin da ya faru da ɗan uwan nasa da ma labarin da suka ji, da yake cewa a yanzu dai sun yi zaman dirshan a ofishin, ba kuma za su matsa ko ina ba har sai an bi musu haƙƙin jinin ɗan uwan nasu da suka zargi jami'an na civil defense na ofishin da ke Fage sun kashe musu ɗan uwa ta hanyar duka da itatuwa kamar ba gobe, da suka ce tun da dai su sun san akwai hukuma, hukumar ya kamata ta bi musu haƙƙin ɗansu.
Wannan marigayi ƙanina ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ne.
Ya sunansa?
Halifa Usman Abdullahi. Kuɗi ne suka ajiye yana musu aiki, suna zuwa su je siyo kame, da suka tara kuɗi yaro ya ɗauka, suna neman mata, kuɗi suka je Yawwa, da suke tara a wannan kwantenan nan da ka gani ta mai caji.
Kuɗin cin hanci?
Civil defense da iyayen gidan yara na ƙasa da shi suke tara kuɗin yaron, sai ɗauki kuɗin suka je suna mu'amalarsa a Sabon Gari. To da ta tashi, maimakon su kai shi kotu, to kuma sai suka ɗau doka da hannun shi, suna dukan shi, su zuba mai ruwa, har mota yake shiga ya gudu ya ɓoye motar su ta ma'aikata, saboda suna fito da shi da daddare suna duka don ya tsira, sai su riƙa zuba mai tear gas ta sama, sai ya buɗe ya fito. To yanzu sun kashe mana ɗan uwa, gashi nan mun kawo musu shi office mun ajiye musu shi, sun kashe mana ɗan uwa, gashi nan mun kawo musu shi. Don haka kuma zaka ƙara Nan civil defense na Fage.
Nan ina suka? Sun muku wani bayani dangane da abin da ya
Ba wani bayani da suka mana. Sun kai mana shi gida, muka ce ba zai yiwu ba, muka ɗauko shi da abokananmu muka kawo musu shi nan ofishin su, muka ajiye musu shi.
Me kuke so hukuma ta yi?
So muke a bi mana haƙƙinmu, shine dalilin da ya sa muka da shi, ba za mu yadda ba sai an bi mana.
Su suwaye kuke zargin sun kashe?
Su 'yan civil defense, saboda su a gaba akwai ganin mu ma ɗayan shi ma dai, ai su biyu ne.
Ni ma aiki nake a lau a nan.
Zarge-zargen jami'an na civil defense na ofishin na Fage da hallaka wannan matashi da aka yi zargin yayi awon gaba da albarkar ofis, a wani ƙaulin ma aka ce hadda babur, da yan uwan nasa suka ce haka jami'an katti da su suka yi layi inda suka dinga jibgarsa kamar ba gobe. Kuma abin mamaki ma a zarge-zargen nasu ƙarƙashin jagorancin wata mata a ofishin da suka ce ai duk girman zargin da ake masa bincike ne nasu, in Da amana bai ci a ce ruwa ya ci kwaɗo ba. To amma abin takaici, duk da tsawon lokacin da ɗan uwan nasu ya ɗauka ya nemi su wahala su aike shi nan ya dawo nan, sai gashi akan abin da ake zargi ta kai ga masu raba shi da duniyar baki ɗaya.
Abin da ya faru, muna nan ofis, sai ya je Ofis na civil defense Fage.
Ofis na ina?
Ya je laifin da ake zargi a kai. A garin bincike, ana binciken shi, aka ta dukan shi, ana zuba mai ruwa har sai da ya mutu. Shi Alifa.
Ya kuke da shi? Ka san shi a fuska?
Abokina ne, kuma abokin aikina ne a ofis din civil defense.
Wai me suke zargin yayi?
Abin da suke zargi yayi, wai yayi sa ya saci kuɗi kuma ₦100,000, kuma ƙarya ne. Ƙarya ne. Kuma ƙarya ne, ba wani kuɗi da ya sata. A garin tuhumar shi kai ta dukan shi, suna zuba mai ruwa sai da ya mutu. Su ɗan civil defense manyan mu, kuma da DO ɗin civil defense ɗin mace, har da ita aka dinga dukan shi. Muna nan duk aka yi.
To yanzu shi misali ina dan uwan naku?
Dan uwan namu gashi na ofis ɗin, mun da musu da shi. Ya mutu, sun kai mana shi gida, mun da musu da shi. Ba za mu haƙura ba sai an bi mana kadin, sai an bi mana kadin mu. Mu kawai haƙƙin mu ake muke so, abu na kashe shi da aka yi.
Wannan koke dai yana zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da wata baiwar Allah har wa yau ita ma a dai wannan unguwa ta Fage ta yi zargin cewa a irin zama namiji da mata ba abu ne sabo ba a samu saɓani daga lokaci zuwa lokaci. Amma dai haka ta faru a wata rana, bayan saɓanin da ya faru tsakaninta da mijinta, sai fa wani ƙaninsa ya fi mai kora shafawa, lamarin da ta kai ga ya gayyato waɗancan 'yan civil defense na Fage a wancan ofishi bisa dai jagorancin ita waccan mata da aka ce saboda tsabar tsananinta duka 'yan mazan da suke wajen ma tsoronta suke, wanda kuma suka zo har cikin gidanta na aure. Kai karuwar lahi ma a cewar wannan mata har cikin ɗaki wasu mata 'yan civil defense ɗin suka shigo, wanda kuma bayan sun ɗauke ta daga ita sai ɗaurin ƙirji zuwa ofishin, a nan suka dinga samarya da ita bisa kulawa da kuma sa idon ita waccan mata. Duk da yake dai wannan wani babi ne na daban shi ma da za mu ɗora a shirinmu na gaba idan Allah ya so, don kuwa akwai tarin zarge-zarge da ake yi wa jami'an na civil defense na ofishin da ke Fage na nuna ƙarfin da ya wuce kima akan farar hula, komai kankantar lamari na zargi idan ya faɗo gabansu, dukka dai ƙarƙashin jagorancin waccan mata da suka ce ma damar ka je hannunta to batun daga bakin gate za ka dinga jiyo ihun ƙato yana neman a kawo masa ɗauki. To sai dai a lokacin da muka tuntuɓi rundunar hukumar ta Civil Defense a nan Kano ta bakin mai magana da yawunta SC Ibrahim Abdullahi, ya bayyana cewa sun samu wannan koke na iyayen wannan matashi, suna kuma nazartar al'amarin. Nan gaba kaɗan za su faɗi nasu martanin.
Na ji tausayi ‘ya'yana.
To ya aka yi, ɗan Audu, me ya faru?
Wallahi shugabanni ku tuna. Rabana ya yi ku, Rabana ya yi mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Allah ba za ya bar kowa ba. Allah ba a zalumin kowa ba.
To Allah ya kyauta. To a daidai lokacin da iyayen wannan matashi ke zargin cewa jami'an na civil defense na Fage sun hallaka musu dan uwa, bar kuma mu leƙa hukumar da ke kula da gidajen ajiya da gyaran hali ta ƙasa a nan Kano, a inda hukumar ke tabbatar da kama wasu matasa su biyu, Usman Khalid mai shekaru 25 a duniya da kuma Bello Musa shi ma mai shekaru 24 a duniya, mazauna unguwar Tsamiya Brigade, da suka ce sun kama su ne a lokacin da suke yunkurin ba wasu ɗaurarru tabar wiwi a lokacin da aka kawo su harabar kotunan noman Sulana nan Kano. Hukumar ta bayyana cewa tuni ta yi abin da ya dace na kama su tare kuma da tabbatar da cewa ta miƙa su hannun hukumar NDLEA domin dai ɗaukar matakin da ya dace. Ta bakin mai magana da yawun hukumar a nan Kano, CSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa. To masu iya magana dai kan ce kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Yanzu kuwa sai kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Kano, wanda a yau kotun ta sake jaddada hukuncin kisa a kan matashin nan Hashimu Isiyaku, mutum na biyu da aka tuhuma da kashe wata yarinya 'yar shekaru 5 a duniya shekaru 2 da suka gabata, Hanifa Abubakar. Kotun dai ta jaddada cewa hukuncin da babbar kotun jiha a nan Kano ta yanke a kansu na kisa ta hanyar rataya ya yi daidai, domin kuwa abin da suka aikata babu tausayi komai kankanta a ciki. Barista Lamido Abba Sauran Ɗinki shine lauyan gwamnati kuma lauyan da ya jagoranci wannan shari'a, ya yi mana ƙarin haske akan wannan hukunci, yana mai cewa a gunsu abin murna ne.
Ka san case ɗin Abdulmalik Tanko, mutum uku ake tuhuma da akwai Abdulmalik Tanko, shine principal offender, da kuma Hashim Isyaku wanda yake is an abettor ne, ya taimaka wajen aikata laifi, da kuma Fatima Jibril. To da aka tashi aka ɗauka hukuncin da Usman na Abba ya yanke wa mutum uku hukunci ne.
Mutum biyu da Abdulmalik Tanko da Hashim biyu yanke musu hukuncin kisa ne ta hanyar rataya. To a wancan sati da zama da ya gabata, ita Court of Appeal ta ce ta tabbatar da hukuncin kisa akan shi Abdulmalik Tanko na farko kenan. To zaman da ya faru a yau shine Court of Appeal ta ƙara wato bitar shaidun da aka gabatar game da kes ɗin dangane da shi kuma Hashim Isiyaku, wanda shine kotu ta ce ita ma ta same shi, shi ma gaskiya kam shi ma ya aikata laifin nan, tare da shi aka aikata, kuma kotu ta ce abin da aka ba wa shi Abdulmalik Tanko shi ma shi ya cancanci a bashi. Saboda haka abin da Justice Usman na Abba ya yi daidai, saboda kotu ta jaddada wannan hukunci da Justice Usman na Abba na hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wannan shine abin da yau babbar kotun ɗaukaka ƙara ta Kano ta tabbatar. Wannan to shine abin da ya faru yau a gaban kotu.
Kamar ku daga ɓangaren ku masu gabatar da ƙara, wannan kun ɗauki wannan kamar wata nasara ce kenan?
A gagaruma kuwa, gagaruma, ba mu ba ma har gwamnatin jihar Kano wannan nasara ce ga baita, kuma nasara ce ga babban attorney general ɗinmu na Kano, wato Barista Maude, wanda za a ce ya shigo da kafar dama, sai samun hukunce-hukunce ake na kisa a lokacinsa da kuma tabbatar da waɗannan abu waɗa. Wannan babban nasara ce mutuƙa ainihin, babban nasara ce sosai sosai, kuma mu za mu alfahari, za mu fatan waɗannan mutane a tabbatar da hukuncin nan a kansu. Wannan shine abin da ya kamata. Mu duk da dai cewa mu muna cikin gwamnati, amma za mu so gwamna ya amshi kukan jama'a, ya tabbatar da ya zartar da waɗannan mutanen hukunci. Wannan shi.
Barista Lami da Abba Sauran Ɗinki kenan a nan Kano. Muna dai kotun har yanzu, bari kuma mu dawo kotun majistirar mai lamba 38 wadda ke zamanta a Noman Silan, inda aka gurfanar da Mustapha Sama'ila Sheshe, matashin da a wancan mako muka kawo muku labarin yadda ya hallaka wani abokinsa a unguwar Sheshe a nan Kano. Ana dai tuhumar Mustapha ne da hallaka Halifa Tijjani bayan faruwar wata takaddama akan wayar salula. Kotun dai daga bisani bayan karanta tuhumar ta yi umarni da adana shi a gidan ajiya da gyaran hali sai ran 27 ga wannan wata da muke ciki, alabashi a dawo domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Hafsatu Ahmad Dandago. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkai.